Amma muna da labari mutane da yawa ka musun Alƙur'ani da aiki, Allah shi nakasa su. Masu zuba mai fetur ko wata giya ko wani abu su ƙyasta ashana, sai ashanar da wutar ta ƙi kai ga Alƙur'ani, amma sai ta kama su. Wanda ka ƙoƙarin su yi zamne bisa gare shi, sai Allah ta'ala ya kashe su kayan su nakasa kalmomin shi. To aikace Alƙur'ani Allah yana kare shi, magance Allah na jinkiri sai alƙiyama ta yi. Ko ka ƙaryata ka ce ƙarya ne, sai Allah ya ƙyale ka, halshen gobe shi zai cewa Allah mai ni ya ce in ce ƙarya ne, ƙarya ne. Alƙur'ani wallahi ni na shaida Ƙur'ani gaskiya ne. Don haka mai halshen nan za a wa azaba. Allah shi kare mu. Na'am.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Domin ji yadda Allah wanda ya ɗaukaka ya tsare Alƙur'ani, kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da wannan tsaro har abada, har alƙiyama ta tsayu ba mai iya cutar da Ƙur'ani. To ƙaddara mutum ya bi Alƙur'ani, me sakamakon shi? Aya za ta faɗa muna. In ma mutum ya ƙaryatar da Alƙur'ani, ya ce Alƙur'anin gaba ɗaya ma ba gaskiya ba ne, to kuma wannan ayar za ta faɗa muna. Allah maɗaukin sarki ya ce, man duk mutumin da amila ya aikata salihan nagartaccen aiki, fali nafsihi, don kanshi, don kanshi amila ya aikata. Ba ka aikin ƙwarai Allah ya shiga aljanna tare da kai ku zamna. Ba ka aikin ƙwarai Allah ya ɗauko wanda bai aikata ba ya sa shi aljanna da aikin da ka aikata na ƙwarai. Kwai yi kyakkyawa kanshi. Man amila salihan fali nafsihi amila. Duk wanda ya yi kyakkyawan aiki nagartacce, kai ne farilla, kai ne sunna, kai ne mustahabi, ka nisanci makaru, ka tsira daga haramiya, ka tsaya ga halaliya, komi an same ka tsatsatsaf, to sakamakonka ita ce aljanna. Wa kai wa kanka? Wa man asa'a, wa haka wanda ya muna nama rayuwa ta yi, ya fanɗare bai yi mu ma kyakkyawan aiki ba sai mummuna, fa alaiha, to cuta abin nan na munin aiki alaiha ya koma bisa ga kan wanda ya yi. Fa dararu isa'atihi, don haka cutar isa'atihi, munin aikin da ya aikata ko mummunar aikin da ya aikata, tana komawa ne ala nafsihi akan kanshi. Ba wanda zai samu sakamako na zalunci daga Allah, don Allah bai zalunci, sai in shi ya cuci kai ne, ya zalunci kai ne. Ba wanda Allah zai ɗibga ma ya yi aikin lada, Allah wanda ya ɗaukaka ya kwashe lada ce shi ba wani ne, wannan zalunci ne, Allah ya tsarkaka daga gare shi. Ba shi yiwa ka aikata kyakkyawa Allah ya kwashe ladarka ya ba waninka, wannan zalunci ne, wazo shay'in gaira muhallihi ne, ɗauka abu ne aza inda ba nan ba, kuma Allah ya tsira ya aminta ya tsarkaka daga shi zalunci ko kuma cuta. Wanda duk ya aikata kyakkyawa nashi ne, wanda ya aikata mummuna bisa ga rayuwar shi yake. Don me? Wa ma rabbuka, haƙiƙa Ubangijinka ba zai taɓa kasancewa ba ya Rasulallahi, bi zallamin, mai yawan zalunci lil abidi ga bayi. Zallam ba a ce zalim ba, sai aka zo da shi bi sigati tafdili. Bai taɓa zamowa shi Allah, bai taɓa siffanta da siffa irin ta mai yawan zalunci ba, shine zallamun, mai yawan zalunci, azzalimu mai zalunci, zallamun mai yawan zalunci. Ya ci amanar wannan, ya ci amanar wannan, ya taushe hakkin wannan, ya ba wannan alhakin wannan, ya buge wannan, ya hana wannan kuka, ya taimaki wannan, ya ƙi taimakon wannan. Ba shi Allah yake da siffa da shi ba, wannan siffa ta talikai ce. Kuma Allah laisa kamithlihi shay'un. Ubangiji ya ce, Ubangijinka ya Rasulallahi, lalle bai siffanta da siffa irin ta ma'abuta yawan zalunci ba, lil abidi ga bayin shi, ai bidhi zulmin, Allah ba ma'abucin zalunci ba ne. Don me? Li qaulihi ta'ala, saboda faɗar Allah wanda ya ɗaukaka da yake cewa ga wata aya, inna Allah la yazlimu mithqala zarratin. Allah haƙiƙa ba shi zaluncin kowa daidai da nauyin ƙwara ƙasa ko burburwa. Ubangiji ma cikin aya cewa in kyakkyawa ne ka aikata, wallahi Allah zai baka abin da ya kita mai nauyi, komi ƙarancin aikin ƙwarai.
Sannan in mummuna kuma ka aikata, kuma Ubangiji zai kema da abin da ka aikata daidai da wanda ka aikata, bai ƙara ma don shi cuce ka. Kayi ɗaya, kayi biyu, na uku ba a cewa wanga ya yi zunubi ɗaya bai tuba ba, ya yi biyu bai tuba ba, ya yi uku bai tuba ba, don haka zunuban ga uku na linka sun zama shidda. A'a, wurin zunubi Allah bai ma haka. Amma saboda fadala tafaddulan lahu subhanahu wa ta'ala, in ka aikata aikin lada guda sai ce na baka 10. In ka koma yin na ƙwarai a kai guda 700, daga 700 sai a kai ka ga ab'afin kasira, linkukkuka na ladaddaki masu yawa, baka san ma Allah ya yi ba. Wannan alheri ne na Ubangiji. Amma saɓanin mutane, in yanzu ka yi kure a ce to ɗaya, da ka yi na biyu a ce biyu, ce to na uku last warning. Wallahi in kai na uku babu batun kure, ganganci na. To shi Allah kurakuranka ma ya hema zai bai ko kula da kurenka, amma gangancinka da jahilci sai ya ƙidaya masu gaban shi in baka tuba ba. Alkhada'u yunsa, Allah na sa a mance, mala'iku su shahi su mance da kurakuran bayi nai, amma ganganci da jahilci Allah bai rangwamen su. Don haka mai tunanin yana da istighfari ko nafila ko wani salati da in ya aikata sako da ya karanta ya tsira, shi aji salatin nan gefe, kar shi ya sako, amma shi karanta salati ne. Kakka ce za ka yi sako yau don kana da salatin da ya sha kundum. To kai ka sha kundum, amma salati bai sha kundum. Amma kai da za ka sha zunubin ka kundum, to kai ko kana ganin Allah da abin da ya ma tattali ka shiga cikin shi tsundum. Ka sha kundum, ka faɗa tsundum. To ka kiyaye, kar ka saba da Allah da ganganci. In kuskure ya samu, to ka ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, kuren mu Allah da mantuwan mu kakka kama mu. Allah na damar ya kama ka da kurakuranka, amma sai ya ce in ka kuskure ya yafe, in ka yi mantuwa ya yafe. To ɗan adam shi ake wa ɗaya biyu sai ce to bai yadda hada ganganci, don biyewa kayan ɗaya wallahi da ka saki na uku za ka ji hukunci. To shi malici yana jin ƙayin waɗanda ka jin ƙayin. Ku yi haƙuri, ku yi jin ƙayi. Allah bai zamo mai yawan zalunci ga bayi ba. Hadisin Abu Zar al-Ghifari ya ishe mu da wannan, na ya ibadi inni haramtu zulman ko inni haramtu zulma, in an cire na kira, in an cire ma'arifa, ya zama inni haramtu zulman ala nafsi. A wata riwaya inni haramtu zulma ala nafsi, riwayar Muslim, na haramta zalunci komi karanci ne in ji Allah bisa ga zati na, ni ba ni zalunci. Waja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya zalunci ya kasance abin gudu, abin kyama, haramun tsakankaninku ya ku masu imani. Fala tazalamu, kar ku yi zalunci. Duk wanda kake da mutum, i mai adalci. In kafiri ne ma Allah ya tilasta ka kai mai adalci, shi na kafiri kana musulmi. Aya Qur'ani mun sha karantawa, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wata ƙiyayya, wani tsananin ƙyama da wani tsananin so, kada ya kai ka ga wa wani zalunci don kana ƙiyayya da shi, ka wa wani adalci don kana soyayya da shi, bai cancance shi ba. In ka haka baka sama musulmi adili ba. Saboda haka Allah ya ce ya haramta zalunci bisa ga zatin shi, kuma mu ya haramta muna shi tsakankaninmu. Zalunci ko na magana, balle na aiki. Ka bugi mutum, ka zage shi, ka nune shi, ka yi mai wani abu na ƙyabto, ko ka zunɗe shi, ko ka yi mai ƙage, ko ka ɗauko wani abu ka aje gida ne ka ce a bincikai don wallahi shi kai kana tuma tai kaza shi kai a bincika a ganin, duk zalunci ne. To duk wanda ka yi fa ranar alkiyama sai Allah ya tsaishe ka. In ma ka yi sa'a ibadodinka sun yawa, Allah ya karɓa, to su za a babba mutane ranar alkiyama. Su kuma in baka biya ayyukan na ƙwarai naka na ƙwarai ba su biya miyagun ayyukan da ka yi tsakaninka da mutane ba, Ubangiji sai ya sa a ɗaɗɗebo na jama'a mugga sai a zuba cikin ma'auninka na hauni. Lada ta ƙare, mugun aiki ya yawa, sai ina? Sai wuta. Allah shi kare mu. Nan hizbi ne don masu sa alama su sa alama, hizbi ne. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abidi, don ilaihi yuraddu ilmu sa'a. Na'am.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
Ilaihi yuraddu ilmu sa'a wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha wa ma ta'milu min untha wa la tada'u illa bi'ilmihi wa yawma yunadihim ayna shuraka'i qalu adannaka ma minna min shahid. Allah maɗaukakin sarki ce ilmu sa'ati, sani da lokacin da alƙiyama za ta tsayuwa, yuraddu ana mai da shi ne ilaihi zuwa ga Allah. Babu wanda zai faɗa maka juma'a mai zuwa ta wata kaza ga watan kaza a cikin shekara kaza daidai rana kaza ta juma'ar alƙiyama za ta tsayu. A'a, ilimin alƙiyama ilaihi zuwa ga Allah yuraddu ake mai da shi. Kuma mata ta kunu ɗin, yaushe ne ma za ta samu, ilimin alƙiyama da yaushe za ta samu ga Allah ake mai da shi, kuma la ya'lamu ha gairuhu, gairuhu wani Allah duka la ya'lamu ha bai san yaushe ne alƙiyama za ta tsayu ba. Amma dai hadisin Muslim da wanda Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sai na Umar ya ruwaita, ya faɗa mana alamomi in sun bayyana iri kaza alƙiyama ta taho. Jibrilu ya tambayi annabi, fa akhbirni anis sa'ati, qala mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il. To faɗa min alƙiyama, na san mi an musulunci, na san mi a imani, na san mi a ihsani. To yanzu ina son ka tunhaye min alƙiyama yaushe ne, faɗa mini tun da an aiko ka. Manzon Allah ya ce, a'a, ni da aka tambaya ban hi wanda ya tambaye ni sani ba, ma'ana duka dai mun yi tarayya ba wanda ya san lokacinta. Sai ce to naji, to me alama? Fa akhbirni an amaratiha, faɗa min abin da in ni gani zan san alama alƙiyama ce, ni Jibrilu. Kuma ba su san Jibrilun ba ne, tunda sai na Umar cewa yayi baina ma nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama itsala alaina rajulun, mutum ne kawai muka ga Yahudu ba mu san da inda ya hito ba, faɗuwa ya da sama, huduwa ya da cikin ƙasa, ga dai shi nan sutum sai mun ka gane shi haka gaban mu, ga annabi ga mu. Ta tahowa ɗaya shi kai yana ta tahowa cikin mu yana ware mushi isa wajen manzon Allah. Mun ka dibe shi gashin shi irin namu ne baki wulin, muka dibi tuhan shi ba mu san mai tufafi irin nashi ba. Sannan kuma ga alama bai yo tahiya da nesa ba, babu alama ƙura ga ƙafafu, bai bijib bijib ba. Muna ta kallo ne dai abin al'ajabi har ya tsugunna gaban manzon Allah. Kuma hikima sai mun ka ga ba zamne wa da muka zama ba, sai ya aza gwiwa ta dama ta doshi gwiwa annabi, ta dama ta hagu ta doshi, kuma ya riƙe katattarun manzon Allah. Wa za a yadaihi ala fakhizaihi, ya aza hannuwa nan ya riƙe annabi ga gwiwa ga katattaru. To mu dai muna ta kallo. Ana nan sai muka je ya fara tambayoyi. In ya tambayi musulunci an ka ce kaza sai ya ce haka ne. To mi kawo mutum makaranta bayan ya sani. A'a, fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Sai na amara ce muka yi ta mamaki, dan makaranta ka cewa ka yi gaskiya ga mallami? Ya ce mi an musulunci an haɗi, ya ce daidai kake. To imani kaza kaza, an tumina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi, yace sadaqata. Ce a'a, kuma to fa abirni anil ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Qala sadaqata. Ta mutumin ga kila ba mutum bane. Sabbai suka ce muna kallon shi shina kallon mu, kuma ya ƙi damuwa da mu.
Kuma gashi ya riƙe annabi. To ba ni alƙiyama, sai ce a to nan haɗai ni kan ban sani ba. Don Allah duk wanda kake da shi wanda ya ƙware ga prediction, wanda ka iya tsinkayo abu mai afkuwa ya ce zai afku lokaci kaza, ba akwai 'yan NASA ba masu sararin samaniya, ba akwai ecologist ba wanda sun ka ƙware ga harkokin ƙasa, akwai wai astronomers wanda ka tadda kansu sama su ce yau za a yi ruwa don tauraro kaza ya kauce, tsananin zafi ya tsanani, nan da awa 3 ruwa za su sauko. To shi waɗa ma mata sa'a, tambaye shi yaushe ne alƙiyama. Za ka je ce to ai dama alƙiyama ba kowa ya imani da ita ba, to kai da kai imani da ita yaushe ne? In ya ce ban sani ba, ya ce to ilaihi yuraddu ilmu sa'a, amma idan ma Allah lamarin alƙiyama shi ɗaya sani, ba wanda ya sani sai Allah. Abu na biyu, wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha, wa ma min thamaratin, babu wata ƙwayar ƙoya ta ɗan icce, min ɗinnan za'ida ce. Wa ma thamaratun, babu wata itanya takhruju da za ta fito, ko karanta da samaratin, wa ma min samaratin, kamar yadda malam ya karanta da jam'i, babu wasu ƴaƴayen itatuwa da za su fito, takhruju da za ta fito, min daga cikin akmamiha kwalhunansu, kwalhwa, kamar irin wake sai an buɗe kwalhwa ta in an sussuke a ce mata harawa, gyaɗa in an kwalɗe ta an sussuke a ce mata rugugi, haka za a ta faɗin. In an buɗe kwakwa an hwashe a ce mata ƙundun da a ciki kwalhwa kwakwa, kowane da suna nai. To babu wata ƙwaya cikin ƙwayoyin da ake shifkawa ta hidda ɗa, min akmamiha daga cikin ƙwalhwatta. Akmamu jam'i ne na alkimmatu, abinda alkimmatu shine zurfin minal mali aw ghairihi, duk wani abu da ake iya naɗe kuɗi ko a sa kuɗi ko wani kuɗi ya mai kwaba, to ana kira ne kimmun ko a ce kimmatun, jam'in shi akmamu, ƙwalhohi in ƙwalhwa na da jam'i. Amma dai mutan gabas suna ce mata kwasfa, sai a ce kwasfofi, kwasfa, kwasfa ta ƙwaras-ƙwaras wadda aka buɗewa a gani, ƙwalhwa ta shinkafa wanda aka buɗewa a cire ƙoya ta zama soshiya, ko kuma a buɗe wake ya zama kowa ko makamancinsu. To duk waɗannan babu wata ƙwaya da a cikin kwalhwatta da za ta hito face Ubangiji maɗaukakin sarki ya san menene zai hita cikin kwalhwan nan tun bai hito ba. Ai au'iyatiha, ma'auninta ko kuma mashiginta ko salkatta. Jam'u kimmin, shi akmam jam'i ne na kim bi kasril kafi, da wa kafu kasra. In ka ce alkummu ya zama hannun riga, alkimmu ya zama mazubin da Allah ya zuba ƙwaya ta dawa ko masara ko gero ko shinkafa ko ƙwaras-ƙwaras ko wake ko gyaɗa ko makamancinsu. Kimmun, da ka sauya ka ce kummun, to ya zama hannun riga. Don shi aka ce mutum yana sallah kada ya ɗauki wani abu fi kummihi a cikin hannun riga tai, aw bihi ko aljihu ne ya yi tashwishi gare shi wurin sallah. Duk wayoyin ga suna cikin abin da ba a ɗauka in ana sallah. In har kana son ka ɗauki wayarka to kashe ta ko ka sa ta silent, to nan ta tashi daga mushawasha. Amma da ta yi ƙireren to kayi makaruhi cikin sallah, ko da ba ta yi ringin ba, ko Allah ta yi ɗit ka jiya ka dwage, to kayi makaruhi. Dan shi kake jin ana cewa don Allah a kashe waya in an shigo. Ba wai sallar ka ɓaci za ta yi ba, a'a, ɗaukar hankali ya zama tashwish. Shi duk abin da zai ɗauke bawa daga ibada lokacin da yake yi ta sallah, to an hana ya yi amfani da shi wurin sallar shi. To waɗannan abubuwa biyu, da ɗaya da muka fara biyu da muka ambata, tsayuwa alƙiyama, fitar ƙwayoyin abubuwa na halitta na ‘ya'yan itatuwa cikin mazubinsu, babu mai sanin haka illa sadda suke afkuwa illa face bi ilmihi, da sanin Allah. Ba wai sai an gama bai ce to shin shinkafa ga ta yi ɗaya kamar yadda manomin take cewa, ko kuma ya duba ya ga ashe dawar ga da ta ƙunsa mace da kunya da ta yi haka, wallahi ko duk ta wanke bunu ni ya kau an yi ruwa ga ƙoya nan sun hito, sai sun bayyana kai kake ganewa. Amma sadda suke kara kahin su ja gaba, kahin su ja kowace gaba suna kara haka zube, sadda kake maimai kana ciccirewa kana rarragewa da noma, To ba ka iya gano suna kai ko ba za su kai ba, to shi Allah ya daɗe da sanin abin ne zai kai ko ba zai kai ba. Illa bi ilmihi. Mataki na uku daga cikin abubuwan da Allah ɗaya ke ɓanta da su, wa ma tahmilu min untha wa la tad'u illa bi ilmi. Wa ma min unsa, babu wata iya mace ta hamilu da za ta ɗauki ciki. Unsa ba a ce mace namiji ba, iya mace mutum ce, aljani ce, dabba ce, ƙwaro ne, icce ne, wani nau'in halitta ne, tunda Ubangiji ya ce wa min kullin khalaqna zawjaini, ga dukkanin halitta mun yi biyu, mace da namiji. To babu wata mace ta ɗan adam ko wani shi ta hamilu da za ta ɗauki ciki, wala balle ta za'u ta haihe cikinta, illa bi ilmihi, sai da sanin Allah. Kai dai ruwanka, iliminka na ƙasashe, ba ka iya ma arriving ka kai ga cewa wance cikin ki sati ne 3 da kwana 2, sai ka tambaye ta yaushe a ƙarshen al'adarta. Mai cikin za ka tambaya, ba EDD ake magana ba ko? Expected date of delivery ko? Lokutan da an ka tsaga aka tunanin sannan za ta haihuwa. Duk wanda likita ya kware, in ka kai ta an ka ɗauke tsarinta, an ka yi ultrasound, kahin ya yi wannan sai ya ce to yaushe ne ƙarshe da al'ada ki? Ce to ƙarshen wata dai na san yau ba a wuce sati 3 ba, to da nawa zai gina shi, abinda ke ba shi shi zai gina. Kaga na ƙasashen ilmi kenan. To shi Ubangiji sadda za ta ɗaukar cikin ya sani abinda a cikin mahaifa kahin ya kaɗe ya zama jini har ya zama tsoka a yi mutum, Allah ya sani. Abin nan da mahaifa take ɗauke da shi, wa mata gidul arhamu wa mata zdadu, abin da take ragewa na kwanuka da abin da take ƙarawa na kwanuka ita mahaifa lokacin haihuwa, Allah ɗaya sani. Ai dan shi kaga in an ba da ED din an ce za ta haihu 21 ga watan 5 2018, sai ka ji an ce mai to amma tana iya ragewa sati 2 kuma yana iya karuwa da sati 2. A'a, ka dai faɗa muna exact. Ai E ɗin nan bai ce ma exact date of delivery ba ko? Ce ma expected, ana tsammanin a ta ko kai kana iya zama ka ɗan mahi haka nan. Sai dai shi a aunawa na zai ce to expected date ba exact ba, kaga nan kwankwanto ma shi kai. To sai ya ce ma to ana iya ƙarin sati 2 kahin ta haihu ko kuma bayan sati 2 da idi din ta haihu. Wani lokaci ma Allah sai shi barka ta lisahin. Kayan ta haihu da sati 2 da kwana 3, kwana 17 kenan ko? Sai ta haihu. Ya aka yi ne ko ke ba da wrong kwanan watan da baki ga al'ada ke ba, baki ga bakon ki ba ne? Wallahi ni na haɗa mai daidai. Ce to ya aka yi? Ce a Allah mana. Sai ta jawo ma wa mata gidu larham wa mata zad. Ta auto na yadda ke hi ne gaskiya. Don haka batun a kesta ma haihuwa bai taso ba, amma dai ana faɗa ma ne kila don kaɗan ya tattali. Don kila akwai masu cewa kana mi har wata 9. To sai ka ware shiri tun daga sati 2 ɗin kayan a kai ga ce ma kana mi har wata 9. Wa yawma yunadihim, to ranan nan da Ubangiji zai kira bayi kafirai, Allah zai kira su ya ce musu aina shuraka'i, ina abokan tarayyar tawa da kuke gama ni da su? Ba kun ce ina da abokin tarayya ba, ba kun ce ina da ɗa ba, ba kun ce ina da mata ba, ba kun ce akwai wanda in kun bauta mai yakan kawo ku wajena ba, to ina suke? Nan aina shuraka'i ba Allah ya aminta da shuraka'u ɗin gare shi ba, har ya jingina su ga zati ne ba, gace ne. Wani don Allah ka taimake ni, ce a'a, ina maƙiyin nan nau wanda ya hini gare ka, kana ji aiko? To Allah zai ce ina abokan tarayyar tawa da kuka haɗa ni da su. Alu sai kafirai su ce a aha Allah azannaka, wallahi muna shela yanzu kan gare ka. Allah bari mu haɗa maka gaskiyar magana, muna son mu sanarwa da kai a alamna ka Allah, muna son baka shaida al'ana yanzu. Asha al'ana fa yanzu shekara nawa duniya irin na fir'auna na imani da Allah. Allah ce a'a al'ana wa qad asaita qablu, yanzu zaka ba da gaskiya bayan ka ci kafircin ka tun gabanin yanzu, sai da gaskiya ta bayyana ka ce muna zaka imani yanzu. To za su ce ma Allah mu dai yanzu bari mu haɗa maka gaskiya, za mu yi sanarwa ta ƙarshe, ana ba da shela, wallahi yanzu kan Allah mu muna haɗa maka maminna Babu guda daga cikinmu, ma min shahidin, babu guda minna daga cikinmu, min shahidin da zai ba da shaida min al'asnami daga cikin gumaka cewa bi anna laka sharikan, kana da abokin tarayya. Mu kan wallahi ba mu san shi ba yanzu kam. A can da wuri kuna ta cewa Allah da wani, Allah da wani, Allah da wani, kuna ta shirkokinku da nau'i nau'i. Ubangiji ya ce to ku kawo ina suke abokan tarayya. To za a gama da su wayanda suka yi bauta da su waɗanda aka bauta ma, duk wuri guda Allah ya tattara su ya ce hasabu jahannama, sun zama makamashin wutar jahannama, a kai su, kuma dole su tuzga mata. To za su ce Allah mu kan wallahi ba mu san komi ba, wa ashaidun ma mu kana da abokin tarayya ba mu san shi ba, mu babu wanda ka shaidan mun taɓa cewa haka. Ubangiji ya ce a'a, wa dhalla anhum ma kanu yad'una min qablu, ma abubuwan nan da kanu suka kasance yad'una suna bauta musu, ya'buduna suna bauta musu, ghaba shine dhalla, za su faku, ghaba za su faku min qablu tun duniya da suka zama suna bauta ma gumuka, min al'asami na duniya nan na gumaka, to dhalla za su faku anhum gabarin su. Daga nan ne zannu ma lahum min mahis, ba zannu annahum ba, wagga zannu ba ta da anna, saboda a kore maka fi'ilin nan mulgan ne an ya sai, saboda a tabbata ma abin nan da sun ka kira gaskiya ne. Don Allah ya tabbata maka kafiri ranar alkiyama zai yi wani irin raki, rakin da bai amfanin shi balle ya dawo duniya shi gyara. Wazannu daga nan ne za su kankance annahum cewa su, ai aikanu za su kankance ma babu min mahisin wata mazauɗa, wata magudana lahum gare su min al'azabi daga azaba, ma min maharabin, babu wata magudana da za su guje ma Allah da azabarsa. Wannan fil mawdi aini, nafin da aka yi fil mawdi aini, dhalla anhum ma kanu yad'una min qablu wa dhannu ma lahum min mahisin, nafin nan da aka yi duka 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 guda biyu, mu'alliqun anil amal, yana ratayuwa ne ko ana rataya shi anil amal daga barin aiki. Ma'ana zannu sun tabbatar da cewa babu wata mazauɗa ‘yan wuta ne. To cewa sun tabbatar bai kore musu tsammanin ana hishe su ba, har su shiga wata abin da suka zato sai Allah ya hishe su. Sai radda aka yi da masu imani daidai gwargwadon azzara, Ubangiji ya ce masu su noce cikin wuta, sannan za su tabbatar da batun hita babu. Allah shi kare mu. Na.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
La yas'amu al-insanu min du'a'il khair wa in massahu sharru faya'usun qanut. Ubangiji ya ce al-insanu la yas'amu, shi dai kafiri la yas'amu ba shi ƙosawa, ba shi gajiya, ba shi gundura, min du'a'il khairi na yin addu'o'i na alkhairi, ai la yazalu yas'alu rabbahu, bai gushewa yana roƙon ubangijin shi almala, dukiya, wasu hata da lahiya, wa gairahuma da wasunsu. Nan kafiri ake magana, ba musulmi ɗaya ba, har kafiri ta gami. Kuma ba an hana ka Allah ka bani lahiya da abin da lahiya ka ci ta sha. Dukiya kenan ko? Ba hana ka ba. Roƙi Allah lafiya don ka yi ibada. Roƙi Allah kuɗi don ka natsu. Kada ka samu matsala ko ka samu illa ga rayuwarka wadda za ka jingina ma wani Allah ya kawo maka. In kana ganin duniyarka da lahirarka suna da alaƙa sai ka samu guda sannan guda tabbata, roƙi Allah ya baka duniya halal. Amma ka tuna hadisin mun sha karanta shi nan, zai yawa mutane waɗanda imaninsu bai tabbatuwa sai da kuɗi. Wallahi inda Allah ya talauta su kayar cewa zansu. Haka Annabi Muhammadu ya ce, hadisi ne ƙudusi kuma ingantacce. Wani da an tauye shi yanzu kana ganin ya fara seeking alternative. To wai ko Kirista mutum ka koma shi gani in can abin shike. Za ka ji wani na cewa sai ya yi ridda kila Allah zai ɗan sakan mai wani abu.
Ko a ce mashi to wane abu guda ya rage, in kana iyawa lalurar ga ko ina an bi, an karanta Qur'ani, an yi sabka 70,000, an yi salati kaza, an roƙan ma Allah, kasa an ce umra, an yi kaza, an yi kaza, lalurar nan dai har yanzu ba a kai ƙarshen ta ba. Abu guda za a yi, kila in kana iyawa ka hankuri ka samu yar jaririyar Musa guda uku wadda bata buɗe ido ba, su za a sha ƙurewa, a sa musu kaza, a ɗarma musu layu, a jefa su wuta suna butsul butsul, suna mutuwa kana samun arziki. Ci a to Musa tun da ba ɗan na mutum na ba, ai kashe ta ba komi na. Shin da an yi haka ana samu wa adda arziki? To me ya kai ka kyanwa? Ya kai ka wurin boka? To sai zaka ga mutum yana ta yi. To da yawa mutane waɗanda ‘yan an ka nakasa imaninsu da talauci, kafirci za su yi. Ubangiji ya ce da na talauta su da sun kahirta. Wasu kuma ‘yan an azurta su kafirci za su yi, da na azurta su da sun kafirta, sai nin mai da su talakawa. Ko cikin mutanenmu musulmi ana samu, da ka ji yana cewa to bari ka gani dai, ai wato shi gwanin abba abba tauna tsaba, wato son shi kai shi samu shi gwada ma kowa ya samu, shi ta kahirci duk abin da ba a yi sai ya aikata. To sai Allah ya tauye arziki ne don a gwada imanin shi. To Ubangiji madaukakin sarki sai ya ce shi da ɗaya ɗan Adamu musamman kafiri, la yas'amu ba shi gundura min du'a alkhairi na yin addu'a ta alkhairi, la yazalu yas'alu rabbahu, ba shi gushewa yas'alu yana tambayar rabbahu Ubangiji ne da roƙon shi almala dukiya, wasu hata da kuma lafiya, wa gairahuma da waninsu. Wani ma sai ya fara kidaya ma Allah, Allah kuɗi mi za kai da su, Allah ba ni, Allah mota mi za kai da ita, Allah ba ni. Wai Allah shi kaɗa mi zai yi da mota? Kaga babu ma ladabin addu'a. Allah mata iri kaza, Allah mi ka kai da mata, Allah ba ni. Shi ta faɗin maganganun da rashin ladabi tsakanin shi da Ubangiji. Kai ka roƙi alkhairin duniya da lahira Allah ya baka, sharrin duniya da lahira Allah ya tsarshe ka. Ko kai sha kundum, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. In ka samu kyakkyawa duniya ko ba ta yi yawa ba, ka tsira. In ka samu kyakkyawa lahira yawa gare ta ita ce aljanna, ka huta da wahala. Amma sai ka ji sai Allah yana ta sauraren bawa, shi na ta categorizing ni'imomin da ya kasu. Allah lahiya dogagga wadda babu ciwo bayanta, Allah ina son kuɗi wanda babu adadin su sai kai ka san shi, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. Shi ta zane an ce wani wai wa kaka roƙo, an ce Allah, tunda ba hanawa shi ke ba. Amma ka yi ladabin da za a baka irin abin da ka roƙa, ladabi. Lalle Allah yana iya baka duniyar sukutum don wuri ne bata kai daidai darajar fiffiken sauro ba. Sai ya baka dukkan mallake ta don a jaraba ka. Mutum ne ya mallaki duniya, lahira ya koma ya shiga wuta. Ina su Bil'amu ɗan Ba'ura, na'am, ina suke, ina su Ƙarunu, me abba su mallaka na duniya ba? In ya hito ma an ce ya ji tsoron Allah sai ce kai wannan abin da kuma gani ni ni samar da kaina shi, ba Allah ya bani ba. Muna haɗin haka ba su Ƙarunu ɗaya ba. In kai magana a ce wani ka ji tsoron Allah ka bar girman kai don ka samu kaza, ce to ka samu. Wala ni wallahi don ba a wani bakin banza ko ba a wani bakin banza, amma ba ga addini, ga cika aljihu kawai da hitowa cikin manya. To wane mi ai in ba imani ba ne da shi ɗai za ka ɗaga ka ce Allah na gode ma ka ƙara. Duk abin da Allah aiko manzon Allah da shi na duniya, babu abin da aka ba manzon Allah damar ya ce a ƙara mai sai ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma. Bai a taɓa cewa wa qur rabbi zidni mala ba, sai dai wa qur rabbi zidni ilma. Allah ka bani sani ka ƙara mini, saboda sai da sanin aka bauta ma Allah bai wanda ake so ga Allah shi bashi. Wa in masahu shar, sai dai wa in idan asharru wata wahala, alfaqaru irin talauci, wa shiddatu da matsuwa tan tan tan, masahu ta shahi dan adam, ba hata sauka gare ba, an sha hata yana za ta yi haka yan shekara 2, sai ka ji shi fa ya usun ya kace tamaha, anya ko shina kuɗi, qanutun ya yanke daga rahama Allah ma shi baya ko cikin waɗanda za ta samu. Ya isa anil mali wasiha wa qanuta an rahmatillah. Zaka je ya kace tamaha ce wani a'a in jin da ya kayo mana addu'a ce to an yi don tana ibada. A ban gane a ce Allah ka saka shekara na ana addu'a ga Allah ya so Ramalana na 40 babu saddaban roƙo amma gwamma bara da ya ku sun kanun ya yanki dan maha ya kaci.
Wani gaba ɗaya abin da suka tunani, to shi dai ga dai sunan sun dai rakko masu duniya rakko rakiya, kuma Allah bai yi kuwa. Inna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru lahu. Allah yana shinhiɗa arziki ga wani kamar shi ya zaɓa, komi ya samu, komi yana da buƙata ce ba ta gitta face ta biya. Wani kuma wa yaqdiru lahu, Allah sai ya kukuntar da arziki, ya dafa nan babu, ya tahi can babu, ya iso na a watsi, ya kira na an tahi, ya yi kaza babu. Wani inda shekaran jiya ne, wallahi me yasa ba kai magana ba tun last month? Allah haka dai Allah ya ce, sai kaga ya dawo mu kuma Allah bai cewa haka wanda ne esko ya so, sai ka ji ya ce kuma Allah, to me ya hana ka dogara gare shi? Aya usun kwano wa hada, duk abin da za mu karanta da wannan wa ma ba'dahu, da abin da zai biyo bayan shi, fil kafiri na duk ga sha'anin kafirai ne. Mumini an san in ya samu Allah, in ya rasa Allah, to bai cikin wagga aya. Amma hali irin na kafirai kan masu imani suna yi. Mun sha ba da misali. Ya fita da sahi, ya yo yawon sana'ar ta kasa, aiki ya rasa, komi ya yi nan ya duk in ƙarshen inda za shi bayan sallar azahar don ka azumi shi bugai shi dawo in bai samu ba. Kayan la'asar sai ka ji ya dawo an ci wani a'a ce to na ban ma Allah, yanzu kam na dogara ga Allah. Amma tun awoyin sahi har a kai 12 a yi azhar bai dogara ga Allah ba. Kuma ya yarda da Allah fa. An ce yanzu kam dai mutum ta ya shiga ko tafsirin ga saurara ka aibe bai samu ba, bai samu lada ba, shikenan sai ya saki jiki, bari shi ta hoton da babu bakawa sai ya zo ya dai tafsirin ga ko dai shi a samu. Saboda me? Saboda da ya samu abin da ya tafi da tafsirin ya faɗi. Amma tun da yanzu Allah ya jarabe shi bai da, to bari shi to inda Allah. Don haka bari a kama jiki musulmi, a maidan al'amuran nan duka a maishe su ga Allah, samu da rashi shi ke bayarwa. Na'am.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Maɗaukin sarki ce, wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di darra'a massathu la yaqulanna hadha li wama adhunnu as-sa'ata qa'ima wala in ruji'tu ila rabbi inna li 'indahu lal husna. Allah ya ce fala nunabbi anna alladhin. Ubangiji maɗaukin sarki ya ce, amma wala in idan wallahi azaqnahu mun ka ɗanɗana ma ɗan Adamu kafiri musamman, a tainawa muka zai ke mashi da rahamatan wata wadata wa hatan da kuma lafiya minna daga gare mu, min ba'adi na bayan a darra'a o darra cuta shiddatun tsanani wa bala'an da bala'i masatu sun shafe shi, bayan mun wanke shi tamojin jiki ne sun bije, jiki ne ya kama walƙiya, ƙiba ta taso mai bayan ya yankwane ya dunkule haka ya tattaure gaba ɗaya. Ubangiji ya sulɓuce shi ya aza shi bisa ga wani muhalli, ya mai ni'ima ya ba shi lafiya. Sai ka ji ɗan adam yana cewa lawallahi ya ƙulan na, sai ka ji ya ce hadali haba wannan ne ya cancanta da ni bi amali, saboda na san na wahala, aiki na ne, sakamakon na iya ni samu, sakamakon na ƙware an ka bani. Hadali wannan ya cancance ni ba wahala ba. Ta ka ji mutum yana cewa na cewa ne ka ji dama ce haka, wai sai ga mutum yana ganin ce haka ajin dama wanda a haka ka ci fa ka sha ka zama musulmi mai imani cikakke da Allah, amma dukkanin waɗannan ba ni'imomi ba ne. Abinda an muradin ka dai a ji ka a gaka, Ita an ni'ima? A'a, babban ni'ima Islam. Za ka je na cewa hadali, wannan ya samu ne bi amali, saboda jajircewar da na yi wurin wani aiki iri na kaza. Kuma ni na tabbata, in ji kafirin ha, wa ma azunnu sa'ata qa'ima, na tabbata alƙiyama ma ba za ta tsayu ba. Je ka sai san duniya inda kafirai suke ka gani. Za ka je ana cewa lalle akwai resurrection, za a yi alƙiyama kamar yadda masu imani da ita ke faɗi. Kamar yadda masu imani da alƙiyama ke faɗi za a yi. Kenan mai ambaton haka bai yadda da ita ba. Za ga an yi plan, da short da long term plan, za a tsara abu shekara 10, za a yi shi shekara 50, nan da shekara 250 ana tsammanin mutane kowa zai wadata. Lalle za a wadata, amma a aljanna. Sosai, ba wai duniya bai yiwa kowa shi wadata. Wannan dai mai arziki, wannan matalauci, wannan mai lafiya, wannan mara lafiya, wannan mai hankali, wannan mara hankali, wannan ya ƙoshi, wannan mai jin yunwa, wannan mai sutura, wannan mai tsiraici. Haka za a ta tafiya alƙiyama ta tsayu. Kuma ba mai canza nau'in halitta Allah daga haka ko ya so. Batun wani MDG, Millennium Development Goals, ƙarya ce, an wuce ta, ba a wadatu ba. Yanzu an dawo SDG, Sustenance na Development Goals. Ga tsarin duniya wadda kowa zai hita da cikin talauci, wai a baka bashi da ruwa kuma shi zai hishe ka talauci. Yaushe wannan lalura take gaskiya? Ta bashi za a baka da ruwa fa Allah ya hana, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. To Ubangiji zai ce, ya ce muna dan adam zai ce haka, yana cewa ni ban ma yadda alƙiyaman na tsayuwa ba, wala in ruji'tu, in ma har ta tsayu, to in an mai san ila rabbi, ga Ubangiji na, inna haqiqa lal husnali, haqiqa wallahi aljanna li ta tabbatar min inda hugun Allah. Kafiri wa wai in ya mutu ko da nan duniya bai bi Allah ba, to ya tabbata in an mai sai lahira kuma aljanna ta tabbatar masa. Baka bi Allah baka shiga aljanna, ko ka biya ka kwashe. Falanu nabbi annal ladina kafaru, Ubangiji ya ce wallahi za mu labarta ma waɗanda suka yi kafirci duk bima amilu, abin da suka aikata. Wala kuma wallahi nuziqannahum, za mu ɗanɗana musu min azabin, wata irin azaba, ghalizin, mai kaushi, wata irin wutar da ba ta jin tausan waɗanda a cikinta, shadidin, mai tsanani, mai kaushi, wadda ba a hita da cikinta. Kullama aradu ay yakhruju minha u'idu fiha, sadda duk suka muradi su hice daga cikin wuta, za a mai da su cikinta. Wallamu lamu tallanu nabbi anna da lanuziqanna, dukkanin su fil fi'ilaina, a fi'ilan biyu, lamu qasmin, lamomi ne biyu na qasmin, rantsuwa. Na'am.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Ubangiji maɗaukin sarki ya ce wa idza an'amna alal insan, wa idza, idan an'amna muka yi ni'ima alal insani bisa ga jinsin mutum, nan da kafirin da wanda ba kafiri ba, in muka yi ni'ima bisa gare shi, a'rada, za ga yana kau da kai ani shukri, ga barin gode ma Allah. Zai kawo wasu ‘yan duburce-duburce, shi ya samu can, ya samu nan, dalilin kaza, dalilin kaza, don yana kaza, ai wane ya bani kaza, shi a sanadin ni zama kaza. Bai iya gano Allah a kazan da ya bashi kaza. A'rada ani shukr wa na'a, zaka gane shi ya noce haka, yana ɗanga bijanibihi, da sassan shi. In ya to ya tsaye, zai duba nan ya ga yafi wani, ya duba nan ya ga yafi wani. Na'a bijanibihi, da sashen sa, ai sanna atfa, za ga yana karkatar da atfahu, sashen shi, yana wata ƙoba haka, yana ɗaga kawaɗu, ana aiwa ni na wallahi baka ga yadda ya kamata ya ba irin tabubuɗa wannan bo ya wadata. Mutabakhtiran, shina mai roho da ɗanga da jin kai, saboda ya samu ni'imar Allah, kuma bisa ga daɗin Allah ne yake, ba shi ya kawo makan shi ba.
Wa fi qira'atin, a wata qira'a kuma, bi taqdimil hamza, wa ana, zaka ga ya noce ba na a ba, wa ana bi janibihi, wa ana bi janibihi, ba na a ba, wa ana, za ga yana jiji da kai bi janibihi da sassansa. Bai san da sanin cewa da dukkanin daɗi akwai ciwo ba, ga dukkanin lafiya akwai ciwo, ga dukkanin rayuwa akwai mutuwa, ga dukkanin wadata akwai talauci, ga dukkanin ƙoshi akwai yunwa. Ya kasa fahimta haka, sai Allah ya ce, amma in muka kawo kishiya mun ka ɗagar da waccan ta farko, wa idza idan asharru wata wahala masahu ta ɗan same shi, fadhu, sai ga ya zamo ma'abucin du'a'in kiran Allah aridin da yawa, kasir da yawa. Larabawa duk abin da suke so za su kira ne arid, in tsawo in faɗi za su kira ne abu mai faɗi, wa arada bid du'a'i wa kathura biha. Wane ya yawaita da addu'a, kakkace zu du'a'in ma'abucin addu'a aridin mai faɗi. Zu du'a'in za ga ɗan adam jinsin shi ne nan, don kafiri bai san Allah ba. Wanda ke koma ma Allah ya yi addu'a ga Allah in ya rasa shi ne mumin. Musulmi yana ɗanyi yana dawowa, in ya addu'a ya addu'a ya addu'a ya ji abin ya yi nauyi ce to bari ka gani, sai sheta. Shi ko mumini ya addu'a ya addu'a sai ya gaba a bai ce to can tahinan bari in ƙara. Ka ji bambancin mumini da musulmi wurin addu'a. Shi musulmi in yayi yayi ce to bari ka gani, bari dai in leƙa in gani wa da ake. Shi kuma wannan in ya addu'a ya addu'a ya addu'a ya ji an yi tset babu wani abu da aka ce to bari in ƙara saboda gobe tahinan. Mumini kenan, saboda manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam sai yawa ɗayan ku yakan yi addu'a sai Allah ya bashi alkhairin abin da ya roƙa. Wani lokaci ya bashi mafificin alkhairi ga abin da ya roƙa. Alkhairin abin da ya roƙa kila ba shi ya roƙa ba sai a bashi alkhairi. Mafificin alkhairi ga abin da ya roƙa, abin da yake roƙo alherin ne, amma sai Allah ya mai tattalin aljanna da addu'a shi. Mumini zai fahimta haka kawai. Na'am. Qul.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Ubangiji Malaukin Sarki ya ce, Ƙul ya Rasulallah, manzon Allah ka ce, Araitum, ku bani labari, in kana alƙur'anu min indillah, in wannan alƙur'anin da nike karanta muku daga Allah yake zuwa, kama ƙala nabiyu, kama wanda manzon Allah ambata musu. Ku haɗa mini, ina son ku bani labari, shin me za ku ce idan alƙur'anin nan daga Allah yake zuwa, tun sannan aka same ku kafartun kun kafirce bihi da shi. Me za ku gaya min? Tabbas tabbas ni na san alƙur'ani daga Allah ne, to ku kun kafirce, ya za a yi ne? Ku faɗa min man adal, wane ne an mafi ɓacewa, mahi ɓacewa, ai la ahada adal, babu wanda ya kasance mahi ɓacewa mimman huwa bisa ga wannan da shi fi shiqaqin yana cikin wani irin saɓani ba'idin wanda an mai nisa anil haƙƙi gabarin gaskiya. Babu wanda ya kai wanda ya bai yarda alƙur'ani ɓacewa ba. Duk ɓataccen da an maki ɓacewa, babu ɓataccen da ya kai wanda bai yarda da alƙur'ani daga wajen Allah shike ba, ya yi kowa ɓacewa. Ba'idin anil khalq, wanda an mai nisa ga barin gaskiya. Auqa hadha mawqi'a minkum, auqa Allah afkar da hadha wannan aya mawqi'a ma'afkan minkum na abokan magana daga cikin ku, bayanan lihalihim, saboda ai bayani lihalihim ga halin kafirai. Summa kafartum, sannan kuka kafirce bihi da shi. Kaga da aka zo cika aya ba a ce man adallu min man antum fi shiqaqin ba'idin ba, sai aka koma min man huwa fi shiqaqin, daga waɗannan da an mahi a zama cikin ɓatawa ba'idin wadda an mai nisa daga rahama ko kuma mai nisa daga shiriya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ai babu ɓatacce wanda ya Ab mahi batuwa irin mutumin da ya ɓace ga barin biyar Alƙur'ani. Na'am.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط.
Awalam yakfi sanurihim ayatina fil afaqi hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Sanurihim, Allah wanda ya ɗaukaka ya ce za mu gwada musu ayatina, ayoyinmu, fil afaqi, a cikin sarari da sassa na sama da kuma ƙasa. Fi aqdaris samawati wal ard, za mu rinka gwaggwada musu ayoyinmu a cikin sassan as-samawati, sammai, wal ardi, da ƙasai. Minan nirati, na wutaitai daban-daban daban-daban, sama ka tadda kai ka ga tauraru, ka ga wata, ka ga rana in rana ce. Sannan ka rinka ganin Shihab, ana jeho yula-yula, wa ka jeho ta? Allah ne ka sa ana ɓamɓarke wani ƙyanƙyashe daga cikin ƙyanƙyansan tauraru, ana jifa aljannu shaiɗannu masu istiraƙus sami. Suna tattakawa su jiyo mi Allah zai bajar da shi gobe Lahadi ga bayinai. A ba wani kaza, a ba wani kaza, wani a rage mai kaza, a azama wani masifar rashin lafiya, wani a talautar da shi, wani a sa shi gobara, wani ya hatsari ya mutu, wani ya kaza, wani ya kaza, sai suwa ƴan uwansu dallo, wani bisa wani, wani bisa wani, wani bisa wani, har a kai sama a tara kunnuwa. To nan ne sai Allah ya ɗebo ƙyanƙyashe daga tauraruwa, sai a jeho shi da ita. Ba kibiyan nan da ka gittawa sama da daddare ba, bayan Allah musamman ‘yan uwanmu da uwayenmu mata cikin gidaddaji da sun ga kibiya ta tsot, ya ce Allahu Akbar, wani jigo ya faɗi, wai wani babban sarki ko wani babban sarauniya ko wani shugaban ƙasa. Bawan Allah da baiwa Allah mai aƙida haka karkatiya ce. Wallahi tauraro ne da wuta Allah ka sako kibiya don aje hishe ɗanun aljannu da ita. Mun karanta cikin suratu Safati da suratu Sad da yadda ya sadiquna sam'a suke sata ji. Allah Ubangiji ya ce sai a biyo su da shihabun saƙibun, wani irin yula, wani irin ƙyanƙyashe na tauraro, saƙib mai ƙuna, yana tartsatsi da wuta kamar yadda ke gani yana shut ɗin nan. To akwai inda Allah yake harin maƙiya masu tattakawa zuwa sama don jinji. To maɗaukin sarki ya ce ba su dubi, za mu gwada musu wannan bati. Haka nan kuma za mu rinƙa gwada kashe wal ashjari, itatuwa ga sunan sun yi liyaliya. Wa fi anfusihim, za mu gwada musu ayoyin akwai mu ko cikin kawukansu. Za su ga ai akwai min latifi san'a wa badi'il hikma, akwai latifi irin tafshin as-san'ati, ƙwarewa ta aiki, wa badi'i da irin daɗaɗɗen abu mai sha'awa na alhikimatu, gwanancewa cikin halittar ɗan adam. Lura da kanka ga ka tsaye, duk abin da ka kai matsayinka na ɗan adam, babu guda daga cikin abin da dabba ba ta yi, inda ɗaya bambancin ku da bakin ka zuwa ƙasa, wuyanka zuwa sama nan kun ka bambanta da dabba. Kana tafiya tana tafiya, kana kashi baya tana kashi baya, kana hitsari gaba tana yi, kana da ciki da cibiya tana da, kana da suturar da Allah ya lulluɓe ga al'aurar ka, ita ma an sa mata gashi. In ka hankaɗa ƙawarta haka za ka isko hamatanta ta haka nan naka, amma inda kun ka bambanta, in an ce kai juyawa ka kai, in an ce zauna zaunawa ka kai, kana da wannan tana da, amma kai naka akwai ji na fahimta, ita ba ta da ji na fahimta.
In ta tsura ma abu ido haka ya motsa sai ta gudu, kai ko in ya motsa ce maso ma kare na, ka fahimci bai cutar sheka nan ɗaya bambanci. Don Allah lura da kanka, babu haƙiƙanin tafshi wurin halitta. Duk gabanka babu wadda Allah ya mai da ma sandare sai wadda yake son ta sandare. Kama daga manuninka da Allah ya masu kamar pork, cibi mai yatsu, a za ka langwaɗawa don kai loma ka dunƙule semovita misali, ko ka dunƙula wake ko gurguzu ka tattara ka watsa, haka suke. Amma cibi mai yatsu haka tsaye, sai dai ka cako ka sa, amma kai ga ka da yatsun, in ka so ka yi haka, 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 in ka so ka miƙe, Allah ya mai dan ma shi duk wanda kake so ka mirgida da ni'imarsa. Latifu san'a kenan. Allah ya ka cif mai tafshi ga halitta. Ba a yi banka da tozo ba, ba a yi ma ƙozo ba, in ma doro ya hito ma ko kusumbi sai a ce baka da lafiya. Allah ya ka sal haka, in an gane ka an ga mutum. To da Allah wai wace irin aya muka biɗa bayan wadda an gare mu da Allah ya talita mu da ita? Hatta za mu yi musu haka hatta sai ya tabayyana abin nan da ka zo da shi ya bayyana lahum gare su annahu alhaqqu, cewa gaskiya ne, ma'ana alqur'ani. To alhaqqu ɗin nan abu uku ne. Za mu yi ta musu haka har alqur'anin ya tabbatu gare su gaskiya ne. Za mu yi ta musu haka har musuluncin da aka aiko ka da shi ya rasulullahi ya tabbata gare ka gaskiya ne, gare su gaskiya ne. Za mu yi haka gare ka har mu gwada musu ayyukan da muke aikatawa cikin su gaskiya ne. Za mu gwada musu haka har ya tabbata gare su cewa kai manzo ne na gaskiya. Ko alhaƙu ƙur'ani, ko alhaƙu musulunci, ko alhaƙu ayyukan Allah cikin bayan shi, ko alhaƙu ɗin nan ya zama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bayyana gare su gaskiya ne don an jayar da shi bisa gare su. Ai alhaqqul munazzal, lalle alqur'anin sabkakke ne min Allah, daga Allah, kuma lalle yana bayani ne bil ba'si da tashi, wal hisabi da hisabi, wal iqabi da shiga wuta. Fa yu'aqabuna, don haka za a yi musu uquba ala kufrihim, akan kafircin su bihi da alqur'ani, wa bil ja'i bihi, kuma za a yi musu uquba saboda butulcewar da suka yi da alja'i wanda ya zo bihi da alqur'ani. Awalam yakfi bi rabbika, ashe bai isu ga Ubangijinka ba ya rasulullah? Ay rabbuka yakfi, lalle Ubangijinka ya isa. Fa'ilu yakfi annahu, cewa shi Allah nan shahidun mahalarci ne, mai sani ne, mai gani ne, ala akan kulli shay'in, dukkanin komi, shine badalun minhu. Ai abin nuhi dai, awalam yakfihim fi sidqika anna rabbaka la yagibu anhu shay'un ma. Awalam ashe bai isa yakfihim ya ishe su abin ga haka nan ba fi sidqika ga gaskiyarka, ba su gane gaskiyarka ba har yanzu ya Rasulallah. Anna cewa rabbaka Ubangijinka shay'un duk wani abu ma komi karanci nai la yagibu anhu ba shi fakuwa gare shi. Musun su Allah ya san shi, abinda suke shushukawa cikin ƙasarsu ta noma Allah ya sani, ayyukan da suke kunshewa da daddare suna aikatawa Allah ya sani, abinda suke sakawa cikin zukatansu Allah ya sani. Ai Allahn da ya aiko ka da haka ya ishi ya zama shaida akan manzon su kake, ko da su ba su yarda ba. Ala saurara ka jiya ya Rasulullah, inna maqiqa su fi suna cikin miryatin wani irin shakka, wani irin kwankwanto, wata irin ɗemuwa min liqa'i ta daga muwa ga rabbihim ubangijin su, li inkarihimul ba'atha saboda musun su ga tashin alkiyama da tadda mutane. Ala walkaka jiya, innahu haqiqa shi Allah ta'ala wanda ya ɗaukaka muhidun mai kewayewa ne da sani bi kulli shay'in ga dukkanin komai. Ilman Allah ya san abin nan da sani, wa ƙudratan Allah ya san abin nan ya kewaye shi da iko. Fa yujazihim Ubangiji zai sakanta musu duka bi kufrihim da kafircin su. Dalili da haka Allah ya isan ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga da cewa alaysa Allahu bikafin abdahu wa yukhawifunaka min dunihi. Ashe Allah bai ishe ka ba ya Rasulullah, ya ishe ka. To duk abin da suka tsoratar da kai da shi kar ka kula da shi, ƙarya ce, aikin banza ne. Don haka wanda ya dogara ga Allah babu abin da zai tsoratar da shi. In ka ji mutum yana nan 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 gaba na faɗuwa, to akwai abin da yake tsoro wanda ba Allah ba duka. To Allah shi ba mu ikon jin tsoro nai, kuma ya sa muna cikin masu yarda da abin da yake sabkasuwa na littafinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai salati.
يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. Allah don zatin ka don kudura da lada. Allah gafarta mana, gafarta mu kulle musulmi Allah duka. Allah gafarta mana, gafarta mu kulle musulmi Allah duka. Allah ka ruhi asirin mu duniya lahira. Allah ka ruhi asirin mu duniya lahira. Allah ka biya bukatocin mu na alheri. Wanda ya shirya Allah ka ruhu ka masa mai da alheri. Allah tun daga Annabi Adamu har zakwa ga yanzu musulmi Allah da a cikin kare kwanci Allah gafarta musu. Wanda a cikin rahamaka Allah ƙara mu rahamaka. Wanda a cikin ni'imaka Allah ƙara mu ni'imaka. Wanda a cikin wani hali Allah ka rangwamta musu gafarta dan kana karimi rahimi. Mu ko da annan Allah ka ba mu rayuwa mai albarka. Allah ka tsare mu daga saba ma. Allah ka ba mu ikon bauta ma. Allah in cika mata to Allah ka ba mu cika da imani sabiti, ka tashe mu da imani sabiti. Allah ka yarda da mu, ka tashe cikin wanda ka yarda da su. Allah ka ba mu takardun mu ga hannun dama da Allah ka rahama. Allah ka lulle mu da rahama ka da jin kana ki tarshe mu siraɗinka. Allah ka shashe mu takin kausara. Allah ka sa mu cikin aljanna ka firdausi. Rabbaka rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban.